A sauka lafiya.
Yanzu ku shirya.
Ɗaya, biyu, uku.
Ina kwana.
Sarki, ka hau sarauta satin da ya wuce kuma jama'a sun dora maka tsammahansu. Waɗanne ne shika-shikan aikinku?
Muna da aiki sosai a cikin shika-shikai da yawa, amma kamar kan da muka ga a lokacin neman sarautar mu ne, za mu zaɓi shika-shikai biyu masu nauyi.
Da farko, karatunmu,
za mu gyara batun wanda ya fi a gyara karatun yara mata da kiwon kanzamo.
kuma
Mai gida, zo da maza. Ga ka TV. Yi sauri. Za mu yi ƙoƙarin tsayar da rabawan ƙwayan kiwo, kuma za mu gyara rayuwar 'yan uwanmu da suke da wannan ciwo.
Mun gode sarki, ka gaya muna ayyukan da za ku yi zuwa ga taimakon 'yan uwayenmu masu kiwon kanzamau. Yaya za ku yi?
Gashi nan kyakkyawa a TV.
Kuma yana son sarauniya. Haka nan na za mu yi aiki musamman bisa abubuwa da yawa. Da farko za mu hana tsananki da wulaƙanci da tsoron da ake masu rayuwa da ƙwayan kiwo.
Yaya ummanki?
Amma kuma mu ƙara ƙoƙarin taimaka wanda suke da ciwon kanzamo.
ma Da sauƙi. Amma ta ƙarin ruwa tana futu. Na ta dubo ta gobe da safe bayan taron.
Idan mutum yana so ya samu taimako, gaskiya ya in yana da ciwon kanzamo.
kamata ya sani Ban ji daɗin kiwonta ba. Kuma da ba za ki raka ni a wannan tahiya ba.
Don ya samu wannan
taimako. Tahiya ba tare da ke ba na da.
Za mu ba jarabawan jini ƙarfi a cikin garin.
Matan sarkinmu, muna godiya ƙwarai da wannan firan da kika yi da mu da safen ga. Yanzu, mata da maza, umarni na gare ku. Malama.
Na gode. Matan sarkinmu, 'yan uwayena mata, abuyoyinmu, ina kwana. Da farko ina so in sanar da ƙoƙarin sarauniyarmu bisa kan batun saura da mutum ɗaya. Gaskiya, abun da aka fi so, kamun kai kafin kowane aure, da saura da mace ko namiji ɗaya cikin aure. Amma faɗa da ciwon ƙanzamo ya kamata yo bisa abubuwa sosai, wanda ya fi a hana 'yan ɗakin aure yawo.
Tau, ya za a yi?
Yammacin Afirka na koyon saura da mijinta tun da wuri. Mu ƙirƙiro rayuwa da za mu koya ma yaranmu maza wannan hali. Rayuwa da namiji zai koyi saura da mace ɗaya, ko yaya mace ta burge shi. Gaskiya wannan sake yana ɗaukan lokaci kuma cutan ƙanzamo na tsoratar da mu. Mun kamata mu mata mu kare kanmu, mu yi ƙoƙari, 'yan uwayena. Mun kamata mu yi tsayin daka kan mazanmu su kawo muna cutan ƙanzamo. Mun kamata mu kare kanmu, mu kare yaran da za mu haifa.
Musamman, yaya za mu yi?
Matan sarkinmu, ga waɗansu hanyoyi.
Lafiya?
Ke fa?
Lafiya lau.
Menene likita yake batun kiwon ummanki?
Ka san umma na mace mai ƙoƙari ne. Likitan ya ƙyale ta a asibiti zuwa kwana 2. Za ta ji sauƙi. Kar ka damu. Ungo. Ka kyauta.
To.
Kar ka buɗe shi sai ka shiga cikin jirgi.
Menene shi?
A cikin jirgi. Ka karanta jarida fuska na 3?
A'a.
Eh, fulan mazakunta.
Ga takardodi da kake buƙata, sarki. Kana so wani abu?
Na gode.
Sarki, kana da buƙata na kuma?
Shikenan, na marancin ga. Alo, na wuni amarya? Lahiya ko? Ya wuninki? Hankali na ya kwanta da kyautan da kika mini. Na ba samarin gwabro da ke mai da jawabinmu. Kin san in don ta ni ne babu wata ce sarauniya ta. Kar ki damu.